To duk shugaban da zaka zaɓa, na biyu, dole ya kasance shugaba ne mai kishin ƙasa. Na uku, dole ya kasance ya san mutuncin 'yan ƙasa. Na huɗu, dole ya kasance yana da ilimin zamantakewa, wato diplomasiya tsakanin Najeriya da sauran ƙasashe, yana da wannan ilimin. Ya zai samar da ingantaccen lafiya? Ya zai iya samar mana da tsaro? Assalamu alaikum. 'Yan arewan Najeriya da 'yan Najeriya baki ɗaya, masu magana da yaren Hausa da ma wanda ba da yaren Hausa suke magana ba. Mun ƙirƙiri wannan kafa ne domin ɗaga muryoyinku har zuwa yanda muryan za ta isa mu samu gyara. Saboda haka lokaci ya riga ya yi da ba za mu tsaya mu yi bacci ba, domin zaɓe na tahowa. Dole sai mun wayar da kan al'umma akan wani shugaba ya kamata su zaɓa. A har kullum abin da muke gaya muku shine, duk shugaban da za ka zaɓa, tun daga kan na ƙaramar hukumar, wato local government, zuwa ga ɗan majalisar ka na jiha, zuwa ga na tarayya, zuwa ga governor, senator, shugaban ƙasa, duk wanda za ka zaɓa akwai qualities ɗin da za ka duba ka zaɓe shi. Idan ba shi da wannan qualities ɗin, ka ji tsoron Allah da kake bauta ma, ko kai musulmi ne ko ba musulmi ba. Sannan mu tunanin goben mu, mu tunanin halin da ƙasar take ciki. Shin muna son zama haka? Kada ya zama akan an baka wani ɗan ƙaramin mukami wanda ba zai taɓa tsira da kai rayuwar duniya ba. Kada ya zama dan an baka wasu 'yan kuɗaɗe wanda ba za su iya tsinana maka komai ba a duniya da lahira, ya kasance idan ka zai rufe. Ana kashe mutane kana cewa ana zaman lafiya. Ana tsananin talauci kana cewa arziki ya wadata. Ana tsananin rashin tsaro kana cewa tsaro ya samu. Ana tsananin rashin lafiya kana lafiya ta samu. Ana tsananin rashin ilimi kana ilimi ya yawaita. Ana tsananin rashin cigaba kana an riga an samu cigaba. Manoma suna karewa kana cewa manoma suna jin daɗi. To maganan gaskiya, akwai abubuwa da suke ta faruwa yanzu na siyasan duniya, yaƙe-yaƙe. Gaba ɗaya influencers ɗinmu da sauran mutanenmu, hankalinmu ya koma can, mun manta halin da yanayi da ƙasarmu take ciki. To duk shugaban da zaka zaɓa ya kasance shugaba ne mai ilimi. Dole ya zama shugaba mai ilimi. Na biyu, dole ya kasance shugaba ne mai kishin ƙasa. Shugaba ne mai kishin ƙasa. Shugaba ne mai kishin ƙasa. Na uku, dole ya kasance ya san mutuncin 'yan ƙasa. Na huɗu, dole ya kasance yana da ilimin zamantakewa, wato diplomasiya tsakanin Najeriya da sauran ƙasashe. Yana da wannan ilimin, ya zai iya haɓaka zamantakewa mu, ya ƙarfafa shi tsakanin Najeriya da sauran ƙasashe, ya ƙulla kasuwanci, ya kawo mana ci gaba, ya jawo ƙasan da suka ci gaba su zo su sa hannun jarinsu a ƙasa. Ya zai iya samar mana da tsaro? Ya zai samar da ingantaccen lafiya? Ba duk wani abu da aka shigo da shi daga ƙasan waje mai taɓa lafiyan ɗan adam, mai taɓa lafiyan dabba, mai taɓa lafiyan amfanin da ake noma, kawai komai ƙasan a buɗe take, komai sai dai a shigo da shi amfani da shi. To shugaba dole sai ya kiyaye mana mutuncin wannan, sai ya kiyaye mana mutuncin mu a wannan ɓangaren. Duk shugaban da za mu zaɓa sai ya kasance yana son yankunan duk da suke Najeriya, ba wani yanki da zai ce baya so, kowane yanki nashi ne. Duk shugaban da za mu zaɓa sai ya kasance ya san darajar manoma, domin yau idan babu noma, babu manoma a ƙasa, babu darajar manoma a ƙasa, to ƙasa tana shiga masifa na yunwa wanda ana daɗewa ba a fita ba. Sai ya samar mana da noma, sai ya yana da ilimin da zai iya samar mana da harkar noma, ya kuma samar da tsaron manoma, ya kuma sauƙaƙa kayan noman irin su taki, kayan noman, tarakto tarakto, injinan da za a ringa goge shinkafan bayan an yi ta, injinan da za a ringa niƙa tumatir ɗin ana safara shi bayan an yi shi. Waɗannan dabarun da hikimomin dole shugaban ƙasa ya samar da su. Dole shugaban da za a zaɓa ya kasance yana da hikima da ilimin da zai iya samar da irin waɗannan abubuwa. Dan bai kamata a ce shugaban da zaka zaɓa baka san me ya kamata ya maka, me bai kamata ya maka ba. Kawai kai dai ka zaɓe shi saboda kana tunanin aka zaɓe shi shikenan, kawai an zaɓe shi a matsayin wanda kake so, amma baka da ajanda na me kake so yi maka ko kuma wani irin quality ya kamata ya zama yana da shi kafin kai ka zaɓe shi.